'Yan gwagwarmaya daga ƙasar Nijar sun yi ƙarin haske a kan rigimar da take tsakanin Benin ɗin da kuma ita kanta Nijar ɗin, wanda wutar kullum take ƙara huruwa. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙarawar sanarwa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Manyan 'yan gwagwarmaya daga ƙasar Nijar sun fito suna ikirarin yadda za a yi su kare ƙasar Nijar da kama kircin ita kanta ƙasar ta Benin, inda suke bawa ƙasar ta Benin ɗin shawara akan cewa ta janye dukkanin wata mu'amala tsakanin su da ita. Kamar yadda su suka ayyana cewa sun janye dukkanin wata mu'amala tsakanin su da Benin ɗin, wanda har suka kafa dokoki uku kuma ƙasar Benin ɗin ta sa ƙafa ta shure. A daidai wannan lokaci dai ƙasar Nijar ɗin na ci gaba da hauhawa wajen ganin cewa ta fusata akan abin da ita kanta Benin ɗin ta yi mata. Wanda ta tabbatar da cewa Benin ɗin ta aikata mata babban laifin da ba za ta iya mantawa da ita ba kuma ba za ta iya yafe mata ba. Wanda ta kama mata mutane waɗanda suke ma'aikatan man fetur ɗinta, ma'ana dai masu kula da hada-hadan man fetur ta ƙasar Nijar ɗin. Wanda ita kanta Nijar ɗin yanzu haka ta ƙara fusata ta hauhawa, wanda magoya baya da suke a cikin Nijar ɗin su kansu suke bayyana irin makircin da ƙasar Benin ɗin take aikatawa a kan Nijar ɗin. Wanda kuma take bawa shugabannin Nijar ɗin shawara akan cewa su fita da al'amuran da suke wakana tsakaninta da ƙasar Benin ɗin, ci gaba da uzurinsu, su manta da ita kanta Benin ɗin, duba da Benin ɗin tana neman su da sharri ne. Ko magana da ake yi ta man fetur, wanda sai an shiga ta Benin ɗin sannan ne za a je a sai da fetur ɗin da aka ɗauka, ma'ana dai za a shiga kasuwannin duniya na man fetur na ita kanta Nijar ɗin. To lalle babu shakka Nijar ɗin ta nemi wata hanyar, wato dai hanyoyin Allah da yawa suke. Kawai dai su ƙasar Benin ɗin suna so su ɗauki hankalin a Nijar ne akan kada ta yi wa talakawanta aiki, a ci gaba da zagin mulkin soja, wanda kuma ita kanta Benin ɗin ba a tunanin cewa ra'ayin kanta ne. Ita ma akwai wanda suke sa ta take wannan abu. Duba da juyin mulkin da aka yi, shi yasa za su ce ba za su bar Nijar ɗin ta zauna lafiya ba, kuma insha Allahu Nijar sai ta zauna lafiya. Cewa 'yan gwagwarmayar ƙasar Nijar ɗin wanda suke bayyana wa duniya cewa a yanzu haka su daidai suke, tsab suke kuma da shirye suke. Dukkanin wani wanda ya niyyar tayar musu da hankali su gaya wa Allah, haka zalika bayan sun gaya wa Allah su yanke alaƙar da take tsakanin su da shi. Za su iya rayuwarsu su kaɗai. Idan mutum ma ya ce ba zai mu'amala da su ba, to menene a ciki? Allah ya shige mana gaba. Wannan al'amari dai shine nan abin da yake faruwa a yanzu haka a ita kanta Nijar ɗin. Su dai kuma masu sauraron mu na yau da kullum, ba mu san menene a bakunan ku ba akan abin da za ku bayyana mana da ra'ayoyinku na wannan turka-turka da ta shiga tsakanin ƙasashen biyu na yammacin Afirka. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce ta mu ci, masu sauraron mu na yau da kullum.